Sai in ce na ji daɗi kuma na yi farin ciki da matakin da gwamnati ta ɗauka, musamman wani abu ne wanda da yawa wasu sun yi iya yunƙurinsu don kada abin ya tabbata haka. Ka sani idan ka ce za ka kana da principle, to dole za ga akwai abubuwan da za su rinka tasowa irin wannan, za ga cewar wasu ba gaira ba dalili kuma don wani abu ba don ka taka masu ko kaɓar masu ba, wasu za su ga ba sa buƙatar haka. So alhamdulillahi, na yi farin ciki matuƙa gaya da wannan abin da gwamnati ta yi bayan wancan hukuncin da kotu ta yi, kuma na ji daɗi da na ga yadda al'umma suke murna da abun. Kar ka manta ba ni kaɗai aka taɓa ba da sanarwar mukaminsa ba, amma in ka kalli abin da ke faruwa a social media da yadda mutane suke kiran waya da sauransu, wannan ya nuna min cewar mu ƙara ruɓanya abin da muka yi a baya, domin aƙalla kowa komai al'umma sun gamsu kuma sun yaba, kuma wannan ya ƙara bani ƙwarin gwiwa akan abin da za mu yi nan gaba.
Yanzu a wace rana za ka shiga ofis kenan?
A to kuma tun da an riga an ce with immediate effect, maganar ranar da za a koma a ofis na ganin baya cikin wani abu da za mu damu da shi. Ni dai abin da na sani shine zan je SSG ya kira ni yanzu, zan je in gan shi, zan ji kuma wani umarni gwamnati ta bayar akan abin da za mu yi mu ci gaba. Kar ka manta jihar Kano tana buƙatar wannan gurin daga abubuwan da suke faruwa ko suka faru, aƙalla al'umma suna da shauƙi akan yadda za a zo a farfaɗo da gurin kuma a kawo gyaran da ya kamata a yi a cikin al'umma, a ɗauki matakan da ya kamata a ɗauka na yadda za a yi gurin ya aiwatar da abin da aka kafa shi domin ya yi.
To barista, da ka samu wannan tabbaci, menene zai sauya a yaƙi da cin hanci a jihar Kano?
To ba na jin akwai abin da zai sauya, sai dai a ce abin da zai ci gaba. Wato nasarori da muka samu a baya za mu ruɓanya su. Kuma a baya gaskiya na ɗauki matakai na abin da ake cewa carrot and stick. Za ga cewa yawanci ba mu cika kai mutane kotu ba. In mutum ya zo aka tabbatar da abin da aka tabbatar, in kuɗi ne in tsakanin mutum da mutum ne, in ya biya sai mu ƙyale. To amma ina ganin bisa experience da na saki da na gani bayan ɗan hutun da na tafi na sabbatical na shekara 2, to na ganin akwai canje-canje da za mu shigo da su, amma ba za su canja approach ɗinmu da kuma yanda yanayin yadda muke tafi da al'amuran ba. Ban taɓa nadamar wanda irin aiki ne a anti-corruption ba, ban nadamar meye ya biyo baya ba, tun da dama kamar yadda ka sani an ce fight against corruption yana nufin ka tafi faɗa. To duk wanda tafi yaƙi kuwa, to ya san cewar ko dai a fasa masa hanci ko a sare shi ko a cire masa haƙori ko dai mutum ya rasa rayuwarsa. Saboda haka ba wani abu ne wanda zai tashi hankali ko kuma mai tunanin bari mu canza ko mu wani abu wanda ba shi kenan ba. Da izinin Allah za mu yi abin da muka saba, za mu jajirce mu tsaya tsayin daka wajen karɓo al'umma haƙƙinsu, wajen kuma yin abin da ya dace da wannan ofis da kuma abin da aka fi ofis ɗin yi.
Barista Muhuyi, wannan jagoranci da aka baka yanzu, za ka ƙarasa tsohon wa'adinka da ka fara tun lokacin tsohon Gwamna Ganduje, ko kuma sabon wa'adi ne yanzu na shekaru 4 ko 5?
Idan ka lura da sanarwar da aka bayar, ai magana aka yi ta cewar an mai da ni kujerata akan maganar teno. Ita ma kanta hukuncin da abin da za a yi, za a yi shi ne bisa abin da hukuncin kotun ya yi. Ita hukuncin kotu ta yi la'akari da shugabancin da na faro, da yadda aka ɗauko ni, da yadda aka bani shugabancin, da kuma yadda ba bi ka'idojin da ya kamata ba. Yau da a ce gwamnati a wani lokacin cewa ta ba ma buƙatar mai aiki da kai, to yawanci mutane suna mamaki, a to ya mutum zaka naɗa mutum kuma mutum ya ce shi bai kori ba. To ni abin da nake so in wayar da hankalin wanda suke wannan hansashen shine, a'a, da ba a zo an ce akwai laifi ba, to da shi kenan sai mutum ya ce ya kora. Amma tunda aka ce da ni akwai laifi, ni kuma na san babu laifin, kuma an ki tsaya a tabbatar da laifin, sai dai a yi ta kauce kauce. To wannan shine dalilin da ya sa muka je kotu, kuma kotu ta yi la'akari da wannan. Saboda haka magana ce ta tsohon shugabancin da aka to a kansa ake, kuma a kansa aka dora.
Batun bidiyon dala shine kusan ya fi ɗaukar hankali daga cikin zarge-zargen cin hanci a Kano. Me za ku yi a wannan lokacin?
To dama kamar yadda na faɗa a baya, muna bincike akan wannan, kuma kakkamanta zan iya cewa na fito tun a lokacin ma ina cikin gwamnatin da take ƙarƙashin shi wanda ake zargi din, na faɗa cewa muna bincike akai. Kuma a cikin jawaban da na yi bayan wannan reinstatement na faɗa, na ce duk abin da muka fara a baya za mu ɗora a kan shi. Wasu abubuwan da ake tunanin an batar da su, misali kamar akwai case da muke na power evacuation, mun iya mun ƙwace motoci guda bakwai, manyan motoci na kuɗin su ya kai naira miliyan 109, amma sai aka ɓatar ma da motocin saboda a daina wannan, aka wasu suka rarrabe wa Motocin a tsakaninsu. Duk waɗannan cases ba za mu bar su ba, za mu ɗauko su, za mu yi maganan bidiyon dala. Na san daga inda na bar shi, in sun ɗora a kai to la ba'asa, in ma ba su ɗora ba mu za mu daga daga ciki, za mu ɗora daga inda muka ci gaba. Duk dai wani abu wanda yake buƙatar al'ummar Kano suke buƙatar ansa akan shi, da izinin Allah wannan hukumar ƙarƙashin jagoranci na za ta ba su ansa.
To bari samu yi Magaji Rimin Gado, wani mataki za ka ɗauka wajen kaucewa sanya ra'ayinka wajen ayyukanka domin kaucewa ramuwar gayya da ake zargin za ka yi wa waɗanda suka cire ka daga mukaminka a baya?
Kuma kaga da kanka tambayar da kai min ta baya kana maganar ya batun bidiyon dala, yanzu kuma kana gaya min cewar ya zan yi an kauce wa maganar san ra'ayi. To ita ra'ayi wannan tsakanin ka da Allah, shi yasa duk wanda Allah ya ba shugabanci ake rantsar da shi yake cewa "I will do right to all manner of people without fear or favor, affection or ill will, that I will not allow my personal interest to influence my official conduct and my official decision." To abin da nake so in ja hankali a nan gurin shine ba fa za ka hana mutane su faɗi ra'ayinsu ba, amma dai abu ɗaya ne, mu da muke wannan aiki, irin wannan aikin, ba ma ƙirƙirar doka kuma ba ma ƙirƙirar hujja. Sau da kuma wani abu ne na hujja, ni yanzu babu abin da ba kirkira a kaina ba, an ce kaza, an ce kaza, amma tunda babu da haƙƙin kuma babu laifin, kaga ai ba a yi nasara ba. To sau da haka magana ce ake yi ta idan mutum yana da kuskure ko kuma mun ga laifuffukansa muka fito da shi, ba zai kuma zama kandagarki da kuma mutum zai ce a ai saboda mun masa abu a baya ba. Wannan kuma ba zan saurari wannan ba, kuma ba zan hana mai ra'ayi irin wannan yayi ba. Abin ni dai da na sani, abin da na sani shine zan tsaya tsayin daka tsakani da Allah, ba zan yi abin da ake cewa vendetta ba, ba zan yi ramo gayya ba. Wanda duk bai da laifi ba ruwana da shi, wanda duk bai shiga hurumin al'umma ba, ba wannan hukuma ba ta shiga huruminsa ba. Amma wanda muka samu laifinsa, ko yana cikin waɗanda suka victimizing dina a baya ko baya ciki, ko wani dalili, wani zance da za a yi ko wani zargi da za a yi, ba zai hana mu kuma mai aikin mu ba. Wannan shine abin da zan tabbatar za mu yi tsakanin mu da Allah, amma kuma abin da wani zai zo ya faɗa wannan kuma ra'ayinsa ne, ruwansa ne.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.